Rabuwa ce sanadi. Babi na 29. Bismillahir Rahmanir Rahim. Mu kaɗai za mu zauna a wanga tanƙamemen gidan? Ya ce haba dai, Gwaggo za ta zo, ita za ta zauna da ku. Ƙanwar mamansa ce Gwaggo. Akwai dalilai ne, amma bai muku ba, sai mu tafi ke da Husaina. Me kuka ce? Daddy, za mu zauna ɗin. Allah ya sa hakan ya fi alheri. Yauwa 'yar Daddy. Mom ta ce ni ma fa na fi son zaman nan. Daddy ya yi mata wani kallo wanda shi ya san ma'anarsa. Kau da kai ta yi. To my twins, ku kula, banda shirmen ƙawaye. Ku zama masu kula, kun gane ko? Ba mu yarje muku kowa kowane saurayi ya zo zance gunku ba. Illa ke Hazzi, Muktar, ke kuma Huzi Shirem, su na sani suna zuwa. Ban yarda ku tsaya da wasu ba bayan su, su ma ɗin ku kiyaye. Suka ce tom Mom. Daddy ya ce kowaccen ku level da take shi za ta ci gaba da yi. Ke Hazzi da ke level 2 nan za ki shiga haka. Ke Huzzi da ke level 1 ke ma nan za ki shiga. Arif dariya ya sa yana musu gwalo. Harara suka kai mai ya gudu. Daddy ya ce sarkin tsokana. Yanzu jibi za mu tafi. Gobe Gwaggo za ta zo. Ga Idi nan, kun san dai amanar da ke tsakaninmu da shi. Tamkar ɗan gida, duk wani babban abu da kuke so kwa bashi, yana sayo muku. Zai dawo nan suna kwana a boys quarters saboda tsaro. Nan duk ya sallame su suka haye sama. Washe gari ƙarfe 12 AM sai ga Gwaggo ta iso da murna suka tare ta. Ta ce, kai ni kar ku karya ni, ina kakarku. Mom ta fito, a'a Gwaggo ke ce, sannu da zuwa. Zama ta yi kan ɗaya da kujerun. Wani saurayi ɗan kimanin shekara 23 ya shigo da tulun kaya. A'a, har da Kamilu aka zo kuma? Gwaggo ta ce ai ƙafata ƙafarsa, saboda ba kowa gidan. Hazzi ta ce kai duk girmansa? Kamilu ya ce ai ni ɗan auta ne. Suka sa dariya. Ɗakin da ke kusa da na su Hazzi aka bata. Komai akwai a ciki, su furnitures. Shi kuma Kamilu aka bashi ɗakin da ke ƙasa empty. Gado ne a ciki, sai wardrobe mai biyu, sai toilet, duk suka shigar da kayansu. Washe gari kuwa su Mom ƙarfe 7 AM suna airport. Da kuka su Hazzi suka saki Mom, ita ma bata so barin su ba. Ba yanda ta iya ne. Haka suka runguma Daddy da Arif suna nan tsaye. Jirgin su ya ɗaga. A sanyaye suka koma gidan. Gidan ya yi musu faɗi. Sai da Gwaggo ta jawo su ƙasa suna kallo suna hira. Har Kamilu nan suka sake, da take Kamilun ɗan shafta ne, nan suka yi ta hira. Wayar Hazzi ce ta yi ƙara. Ganin sunan Muktar ya sa ta kau da kai. Huzzi ta ce meye tuwini? Wannan Muktar ɗin ne mana. Dariya Huzzi ta sa. Lallai sai da daddare ki ishe mu kina missing sa ko? Ganin Kamilu da Gwaggo na kallon su ya sa ta ɗauka ta yi sama. Hello? Daga can ya amsa. Nan ya ce mata zai shigo. Kamar ba ta so ta ce to. Jikinsa ya yi sanyi. Ƙit ta kashe wayar. Yana zaune ya tashi yana zagaye ɗaki. Zuciyarsa na mamaki. Ta ya zan samo kan Huzzi ne? Ko dai haƙuri zan na riƙe Hazzi? No, Huzzi ita ce life ɗina. Message ya tura mata kamar haka. Ya tauraruwata, ki sani amincewarki ita ce za ta bani damar aurenki. Domin malam ya ce a karo na biyu sai kin amince. Domin please ki taimake ni. Ya tura mata. Dariya suke sha ita da su Gwaggo kan wani labari da ta ba su. Ɗaukan wayar ta yi, jin ƙarar message. Murmushin jin daɗi ta yi don ƙin amincewar malam ɗin. Tabbas ta san dole ya maida hankali kan Hazzi. Hakan take fata. Martani ta maida mai, Muktar, ka sani ba fa komai mutum ke so ke samu ba. Ka yaƙi zuciyarka kamar yadda na yi da tawa. Duk sanda muke ma juna, domin ba komai mutum ke so ke samu ba. Idan kuma amincewa kake nema, to ni kam ba zan amince ba.
Tunda baka tausayin sis nawa, tamkar ka yaudare ta ne. Tashi ta yi ta fita, ta ce, "Gwaggo, ina zuwa." Can garden ta je ta zauna bakin bishiyar mangwaro tana kuka, domin duk son Shirem da zuciyarta ke yi, har yanzu Muktar na ranta, yana bata tausayi. Bayan ta gama kukan, kiran Shirem ya shigo, nan ya mantar da ita ɓacin ran da ke tattare da ita. Yau ta kasance Monday. Huzzy suka tafi lecture, da yake duk time ɗaya yau suke tafiya tun ita da Huzzy. Tunda suka je kowacce ta tafi nata ɓangaren. Bayan kamar awa 2 Huzzy suka fito. Bakin wani bishiya ta je da kujera irin ta dutsen nan. Ta zauna tana duba littattafanta. Kamar daga sama ta ga Sadi a kanta da wasu friend nata su biyar. Tafa hannu ta yi. "Wajen zaman namu shine kika zo? Ba ma wannan ba. Dama da tamu take a kanki an mare ni ko? To wallahi a kanki zan rama." Kallon ƙawayen ta yi. "Kun san duk kyan yarinyar nan da wani buɗewar da take. Wallahi ta yi aiki gidanmu." Ummi wata daga ciki ta ce, "Kai Sadi, ni kam ban yarda ba. Haba, ai wadda ta yi aiki ma ta fita daban." Lubna ta ce, "Ku wallahi da gaske ne. Yanzun ma ci gaba ta samu ne." Sauran two ɗin suka ce, "Tab, ke ai ke." Ta tuge mata ɗankwali. "Wallahi idan baki rabu da handsome ba sai nai ƙasa-ƙasa da ke." Haushi ne ya kama Huzzy, ta buga wa Sadi mari. Ta ɗaura ɗankwalinta ta ce, "Samu ya fi iyawa. No, if Allah say yes, nobody can say no. Ku kalle ni sama da ƙasa. Kun san duk cikinku na zarce ku. Ba yabon kai ba. In ban da ma shiririta, ku fa kun girmen, kamata yayi ku ja girman ku. Ke kuma Sadi, wallahi kin ɗauko romon dafa kanki. Ki sani wallahi da ina tunanin haƙuri da Shirem, amma wallahi yanzu kin sa ma sai na aure shi, kuma wallahi sai na ƙunsa miki baƙin ciki. Idan neman miji kike, ki zo zan miki hanya." Nan ta bar wajen ta ƙyale su da mamaki. Da mamaki suka bi ta da kallo, suka saki dariya. Ummi ta ce, "Amma fa yarinyar ta haɗu. Ina fa tantama da kika ce 'yar aiki ce." Sadi kuwa kwafa ta yi ta ce, "Ku zo mu tafi. Wallahi ko ni ko ita, kun san dai ko a school bana missing abin da nake so." Huzzy kuwa motar ta ta shiga ta zauna, ta kifa kai tana kuka. Dole ta taka wa Sadi birki. Murmushi ta yi ta latsa kiran Tuwini. Daga can ta ɗauka ta ce, "Ga ta nan." Kamar minti 30 sai ga ta nan ta shiga gaban motar suka ja. Hazzi ta ce, "Tuwini, mu je mu sai ice cream." Huzzy ta ce, "Okay dear." Sun je sun saya suka zauna suna sha. Huzzy ta ce, "Hazzi, dama school namu Sadi take ne? Ni ma ban sani ba. Kin san ba za ta wuce nan ɗin ba." Huzzy ta cije leɓe. Yau ta so tozarta ni a gaban ƙawayenta. Ni ban san me na tare mata ba. Hawaye ta share. Hazzi ta ce, "Tuwini, kin mata ƙafa ne. Tana son saurayinki, shi yasa ta takura miki. So take ki bar mata Shirem." Huzzy ta yi dariya. "Ni kam wallahi ba zan bar mata ba." Hazzi ta ce, "Well done dear. Ko don hakan ma ki dage har ai auren ku da shi, domin sai mun bata mamaki." Huzzy ta yi murmushi. Nan suka gama suka tafi gida. Suna zuwa Kamilu ya tare su, hannu duk fulawa. Huzzy ta ce, "Bro, me hakan?" Ya ce, "Gwaggo ke ɗan wake, shi ne fa nake taya ta, mai nake toyawa." Huzzy ta riƙe ciki, wayyo namiji da san da suna Hajara. Kamilu ya ce, "Sai kun zo kuna lashe hannu." Komawa kicin yayi ya ɗauko su tumatur da albasa yana yankawa. Gwaggo na sakin ɗan wake. Wanka suka je suka yi suka fito. Suna, "Gwaggo, a ba mu ɗan wake." Ta ce, "Yara, musamman ke Hazzi, ba saba ci kika yi ba. Yanzu za ku ci daɗi." Zama suka yi aka zubo musu, aka matsa lemun tsami da yaji, suna ci sai santi suke.
Hazi ta ce, "Gwaggo, za mu sa rana kina koya mana girkin gargajiya irin wannan lagwada haka." Duk da na san Huzzi ta iya wasu tana mangalo. Kamilu ya yi dariya. "Sis, santi kike fa. Santi kike fa. Kin ganni nan? Ba abin da ban iya ba. Boarding na yi." Suka saka dariya. Hazzi ta ce, "Allah Gwaggo, saboda kin ga Huzzi ta iya. Ni kam zaman waje muka yi sai a slow. Sai dai girkin gayu muka iya." Gwaggo ta ce, "Yo ai dole na ne. So nake na kai ku ɗakunan mazajen ku, kowacce ta ƙware a kan girki. Ni ma sai kuna nuna min na zamanin." Haka suna hira da raha suka gama suna santi. Baƙin ciki ke cikin Muktar, yana ofis, amma ya kasa taɓuka komai. Dalili Huzzi ta ƙi ɗaukan wayarsa. Har Hazzin ma haka. Tsaki ya yi. Komai ta fanjama fanjanjam. Yau zai sanar da Hazzi shine Muntarin Huzzi. Ya san za ta haƙura ta bar wa Huzzi ɗin. Da wannan shawarar ya yi ya gama ya koma gida. Text message ya aika wa Hazzi ta email address ya tura mata. Ya san ya yi wa Huzzi laifi, amma ba zai zauna ya cuci kansa ba. Hazzi na zaune tana game a wayarta, ta ga saƙo na email ya shigo. Nan ta buɗe, gabanta ne ya faɗi. Nan hawaye suka fara zarya. Tashi ta yi ta fita tana ƙwala kiran Huzzi. Suna zaune suna kallon wani fim sai dariya suke kwasa. Gwaggo ta ce, "A'a, yaya dai da wannan kiran haka?" Hazzi ta ja hannun Huzzi suka yi sama, suna shiga ta kulle ɗakin. "Haba sis, ashe kin san Muktar shine Muntarinki? Kuka bar ni cikin duhu? Wannan dalilin ne yasa yake min wulaƙanci." Kuka ta sa. "Haba sis, ke da abinki. Me kike tunani? Daga yau na bar miki abinki. Domin ba zan auri wanda baya so na ba. Kuma duk son da kuka yo da can a tsakaninku bai ci na ci gaba da kasancewa da shi ba saboda ke ce a ransa." Huzzi ta ce, "Twini, ina kika sani?" Ta ce, "Shi ya gayan." Nan ta nuna mata saƙon da ya tura mata. Wayar ta karɓa ta karanta. Zama ta yi bakin gadon tana kuka. "Ka karya alƙawari Muntari. Me yasa ka canza hali daga Muntarinka na asali? Haba." Ɗagowa Huzzi ta yi. "Sis, ai ya riga ya wuce. Domin mun rabu tunda kuma kin ga yanzu ina da saurayi. Ke kuma kun fara soyayya, sai na ga kamar yaudarar ki zai yi." Hazzi ta ce, "No sis, ba zan so farin ciki na na danna naki ba. Na san kina son sa, na haƙura da shi kawai." Fita ta yi a guje tana kuka. Ɗakinta ta shiga. Huzzi ma kukan take. Nan ta buga wayar Muktar, yana kwance ya ga kiranta ya washe baki. Da hanzari ya ɗaga. "Yanzu Muktar, ka yi mini adalci kenan? Ba haka muka yi da kai ba fa. Haba, yanzu me kake so sis ta ɗauke ka? Ka yaudare ta, ba ka jin tausayinta. To wannan dalilin ba zai sa na aure ka ba. Ba wai don mun yi soyayya a baya ba. Yanzu ka ce dole sai mun koma. Ba haka rayuwa take ba. Don haka, ai ba zan aure ka ba. Sai ka yi haƙuri tunda har ka iya yaudarar sis nawa." Ƙit ta kashe phone ɗinta. Wani sandarewa yayi ya kama kai. Huzzi ta tashi ta bi bayan Hazzi. Kuka ta ganta tana yi. Ta ce, "Sis, ba zan kuma love da Muntari ba. Kai, duk wani namiji ma. Don mayaudara ne wasunsu. Dama Muntari naki ne, ki yi haƙuri ki yafen." Huzzi ta ce, "Sis, ya kike so na yi da Shirem? Ko kin manta artabun da ke tsakaninmu da Sadi? Kuma kin san ba haƙuri zai ba. Sis, ke kike ban ƙarfin gwiwa na auren Shirem. Yanzu ban san ya zan ba. Please sis." Hazzi ta ce, "Twini, ko da ba za ki auri Muktar ba, to ni kan na rabu da shi har abada. Allah ya gani. Da na san shi ne Muntarinki, da ban bari son sa ya mini illa ba." Kuka suke. Huzzi ta ce, "Wallahi Hazzi, ba zan aure shi ba. Shirem nake so. Dan ke aka halicci Muktar, shi yasa Allah bai ƙaddara aurenmu da shi ba tun a baya. Duk wannan ƙalubalen ya faru ne kawai saboda haka Allah ya tsara." Hazzi ta ce, "Na sani sis, Amma na yi haƙuri da shi. Ke kuma yanzu sai ki zaɓa, ko shi ko Shirem. Amma ba hakan na nufin wai mu bar Sadi ba, sai inda ƙarfinmu ya ƙare. Ke allura ce a cikin ruwa, mai rabo ka ɗauka. To masu sauraro, bari mu dakata.